Why America? Iyayensa da yake yana da manyan da suke jin haushin abin da yake, suka ladabtar da shi. Da ya tashi ƙara fanɗarewa. Aka mai tambaya wai zai iya zina da mahaifiyarsa, ya ce eh. Mahaifiya fa.
Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Wata za ka ganta a masallaci da makaranta, amma a social media za ta baka mamaki. Za ta baka mamaki ko a gidan biki. Za ka ɗauka cewa da yawa daga cikin ku hijabinsu iya makaranta ne, hijabinsu iya gurin wa'azi ne. Wata ganta akan titi sai ka ɗauka cewa kamar wata fim ɗin Hausa ce. Za ga irin ba bambanci. To shi kuma Allah ba a yaudararsa. Da haka ku amfani da lokacinku. Wata rana wannan lokacin za ku rasa shi, wata rana ku kanku za a rasa ku. Da haka mutum mai hankali da wayo shine yake mu'amala da social media gwargwadon buƙata, gwargwadon buƙata. Ba za ka fiye ɓata lokaci a kanta ba. Isa wani kira na nan ya ce min wai ina da page a TikTok. Nace ni ban da shi. Ni page ina jin waɗannan su suke regulating sa. Ni ban da wani page. Ina mai yiwuwa ina da abun zan iya shiga na kalla kawai na fita da tafiyata. Amma da ce wannan ina regulating na sa hoto ko na sa karatu ko ne kaza, ba na yi. Ba na yi. Haka Facebook. Ina da personal nawa, amma ina da wannan wanda suke sa wa'azi da hotunan wa'azi da waye da sauransu. Kar ka ɓata lokacinka akan waɗannan abubuwan. Duniyar tana da faɗi, lokacin kuma ƙanƙane ne. Muna da abubuwan yi da yawa a gabanmu. Idan Ramadan ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ke cikin Al-Adabul Mufrad, manzon Allah ya taka minbari sai aka ja ce amin, ya ƙara takawa ya ce amin, ya ƙara zuwa na uku aka ce amin. Aka ce mun ji kana taka minbari amma kana cewa amin amin. Manzo Allah sai salama ya ce eh, Jibril ne yake addu'a, ni kuma nake amsa. Daga cikin addu'ar da yayi shine duk wanda Ramadan ya zo bai yi ibadar da za a ‘yanta shi a sashi a aljanna ba, Allah ya turbina hancinsa a wuta, ma'ana Allah ya halakar da shi, ma'ana Allah ya sa shi a wuta. Yanzu ga Ramadan ya zo, me kika shirya? Iya daga cikin abin da zai taimake ki a farko shine haƙura da social media. Saboda ba wani da a ce lokacin da muke kashewa a social media muna kashe shi a wajen haddan Alƙur'ani ko wajen karatu, da yanzu ba ƙananan malamai ba ne, ba ƙananan malamai ba ne. Kuma abu na gaba, ba abin da zaki kalla sai barna. Dan Allah, dan Allah, mai abin burgewa a ce abin da kika je kallo shine G-Fresh? Muna gane ha? Mai abin kallo a cikin G-Fresh? Na farko da yaro ne kankani, unguwa ɗaya muka taso, duk 'yan gidansu na san su, duka 'yan gidansu G-Fresh na san su. Babban yayansu shine wani Lawan Nado, ya rasu. Akwai Mamu a gidansu, akwai Jiji a gidansu, akwai Baballe Fofana, gidansu yana wajen Ƙaura Goje. Yaro ne ƙanƙani fa, mahaifiyarsa ta rasu, mahaifinsa ya rasu, kawai ta so yana irin waɗannan abubuwan. Kuma dan Allah a cikin abin da yake yi, ni mamakin da ne aka ba shi aure, ni shine abin mamaki da aka ba shi aure tsakani da Allah. Yanzu a samu wata mace mai hankali ta aure shi tsakani da Allah, a ba shi aure. To irin wannan fa ake kalla a media, su ne fa. Ba abin da ake kalla daga fina-finai sai su. Yanzu akwai wani da ya fito wani Y America, iyayensa da yake yana da manyan da suke jin haushin abin da yake, suka ladabtar da shi. Da ya tashi ƙara fanɗarewa, aka mai tambaya wai zai iya zina da mahaifiyarsa, ya ce eh. Mahaifiya fa, ka san wannan mahaukaci ne wanda a ka'idar rayuwa fa zinal maharim, a ka'idar rayuwa zinal maharim, mutum ya je yayi A ka'idar musulunci, zinal maharim fa kisa ne. Kun san dai hukuncin zina, in ba su taɓa aure ba, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, bulala 100. Zuna mana. In sun taɓa aure shine za a yi rajamu. To ita zinal maharim, ko kayi aure ko ba kai aure ba, hukuncin ka shine a kashe ka. Amma mutum da kanwashi ko da ƴar uwan mahaifinsa ko da mahaifiyarsa ko da waye. To irin wannan abubuwan su ake kalla fa a cikin social media. Da haka da ƙarshe zan maimaita abin da na faɗa a baya. Na farko, mu kalli falalar Ramadan da muka ji, mu kalli yadda magabata suke a cikin Ramadan, mu kalli yadda lokaci yake da tsada, sannan sai mu nisanci waya da social media gaba ɗaya don mu ribaci waɗannan abubuwa. Daga ƙarshe, mu sani wannan lokacin da Allah ya ba mu ba lalle ba ne mu ƙara samun shi, domin akwai mutane da yawa mun yi Ramadan da su last year, amma yanzu ba sa daga cikin mutanen da za mu yi Ramadan da su. Idan na je tafsiri Ikara ko wani aran mark, sai na kai mai ziyara, before ta ɗaya bayan ziyarar su. Kaga wancan azumin an yi da shi, wannan azumin babu shi. To don haka Ishaq Yunus Almadani, Malam Ishaq Yunus Almadani, mai ina jin kun clip din sai na addu'ar cewa Allah ya kai mu Ramadan, duk da dai ba yanzu yayi shi ba, ya wannan addu'ar ta amsu, amma dai shi ma mai yiwa ya sa rai za a yi Ramadan da shi, amma bana jin ya wuce sati 2 muka je muka yi ta'aziyya a gidansa ya rasu. Ko malami ne mai tsoron Allah, amma tsoron Allah sa bai hana Allah ya ɗauke shi ba. To da ke ma ki yi ƙoƙari ki mori wannan Ramadan ɗin a ‘yan taki, a sake a aljanna, dan ba lalle ba ne Ramadan mai zuwa da ke zami, amma dai ni Allah da zan kai. Muna gane ha? To da haka dan Allah mai amfani da lokacin mu, mu nisanci wannan harkokin na wayoyi da waye da sauransu, saboda hanyoyi ne ma da suke da sharri. Sharri suna da yawa. Za ka yi magana doguwa, sai zo su ɗanyi kuɗin wani guri, sai a zo a sa, sai matsala ta samu. Wata rana na je Jigawa na yi wa'azi. Da ne wa'azi a Jigawa, mutum ne da na mata ɗaya, sai ƙara ta biyu. Na zo na ci, bayan na gama mai nasiha akan amarya, sai na ce to ya kamata ka kula da uwar gida, a kula da haƙƙinta da waye. Sai na ce dan ni uwar gida na no go area ce. Na ce duk wanda ya zo zai tsallaka wannan boundary ɗin akwai matsala. Ba inda suka datso sai iya nan gurin. Iya nan gurin suka datso. Kafin na dawo daga Jigawa nan duk ya shiga gidana, no go area. Ai na sha waya. Aka na shiga. To ni alhamdulillah shine ba alfahari nake ba, ni na isa da gidana, ba wanda zai iya tinkara ta ya ce min ya kace kaza, amma dai ina gani ana guna guni. Ko jiya an caka mun magana. Ya isa, ko jiya an caka mun magana. Muna hira haka sai aka ce, nace a wai sai aka ce menene? Nace to asiri za mu, ai da na ma asiri ni ma da yanzu ka je ka ce min no go area. Na ce oh, ita no go area din asiri ce. Tace a ni ban ce ba. Allah ta'ala shirye da mu. Haka social media suke yi. Ita uwar gida ne tana da advantage. Duk namiji mai hankali baya yadda ya tozartar da uwar gidansa saboda amarya. Sannan duk amarya mai hankali ba za ta yadda a tozartar da uwar gidanta saboda ita ba, dan ita ma da sannan abin zai zo kanta. Balle ko magana ta gaskiya, yanayin da uwar gida ta aure ka, ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, ba za ta yadda ta aure ka haka ba. Za ta aure ka baka da kokobo, kuna rayuwa, rayuwar da ba kwa tunanin za ku iya kaiwa ga gaci. Rayuwa ce kawai tana yi ma ne tsakani da Allah, saboda in ka tuna abubuwan da suka faru, za ga abubuwa ne da suka faru, wannan kawai tsakani da Allah ne.
La'alla ma wannan su ne dalilin da yasa ka samu tanyo da agaji ka zama yadda ka zama. Da Allah mun gane? To amma kuma sai ka je ka auro ta, sai ka wulaƙanta ta. In ita ce ta wulaƙanta kanta ta fita, wannan wani abu ne daban. Amma kai mata wulakanci saboda wata, wannan ba daidai ba ne. Ita ma ta biyu ko ta uku ko ta huɗu da ta zo, ba daidai ba ne kuma ka wulaƙanta ta saboda uwar gida. Amma ba za ka manta da al'amarin uwar gida ba. Shi sa manzo Allah sallama bai manta da al'amarin Khadija ba, baya manta. Kuma wasu abubuwan da ake yi a musulunci ma, da yanzu kuma tun yanzu a yi muku yanzu rigima za a yi. Misali, mu kalli Aisha, an tambayi manzo Allah sallama wa ka fi so, ya ce Aisha. Aka ce mai a maza, ya ce babanta. Dan Allah ya ce yanzu kina da kishiya, a tambayi mijinki wa ka fi so, ya ce kishiyarki. A maza wa ka fi so, ya ce baban kishiyarki fi so. Da Allah ba akwai rigima ba? Wannan gaskiya ne. To social media haka take, amma ba damuwa. Da abin da kai ƙoƙari, da abin da zaka faɗa, ka faɗa alkhairi, kuma ka faɗa abin da haka yake. Sannan da abin da za a yada, a yada. Wani abokina ma ya kira ni, ce malam ka haɗa min bala'i a gida. Na ce me ya faru? Ya ce matata, da yake abokina ne ta san da shi, matata ta ce ga wanda ya san mutuncin uwar gidansa, har zuwa yake yana gaya duniya matsayin uwar gidansa, amma ni kana daidaita ni da wata 'yar iska. Yace da na kula ta, wai da daidaita ta da wata 'yar iska, wai kishi da 'yar iska ba. Sai ya ce wallahi da ya kula ta a ranar faɗa za a yi. Na ce a sai ka haƙuri, Allah ta'ala ya samu dace. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afa. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.